Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 66 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Duk shekara kaka ta saba ranar washe garin sallah sai ta je gidan sarkin Kano ta yi ziyara abokan arzikinta, kuma ta tsaya ta yi kallon sarki. Takan ce idan baka yi wa sarki gaisuwar sallah ba, to baka kai sallar ba. Bayan rasuwar kakan Sauda, a nan cikin gidan sarkin ta aure, kafin daga baya shi ma mijin ya rasu ta koma gidan Sauda wajen yarta. Sun yi zama na aminci ƙwarai da mutanen, don haka duk washe garin sallah sai ta je musu yawo. Yau ma haka ta shirya ta kwalliyar sallar ta, sannan ta sallama da mutanen gidan ta nufi gidan sarki. Bata saba dawowa da wuri ba, don haka babu wanda ya neme ta. Can gefen magarba aka kira Umma waya aka sanar mata kaka ta gamu da tsautsayi. Doki ya taka mata kafa har an kai ta asibitin Murtala emergency. Nan da nan Umma ta shirya ta sallama su Umma da Saude ta tafi asibitin. Yatsun kafarta ne guda biyu suka karye, sannan kuma da ta faɗi ta bige aka. Binciken likitoci kuma ya nuna jinin ta yawo, don haka bayan Umma ta je aka gama gwaje-gwaje sannan aka kwantar da ita. Yayan Umman ma ya zo shi da 'ya'yansa, don haka shi ya biya duk wasu kudade da ake buƙata. Sai da aka ba su ɗaki sannan Umma ta kira yayi Ummu ta ce ta dubo wa kaka kaya a ɗakin ta, ta haɗo da abinci da sauran kayan buƙata sai ta kawo musu. Har ta mike za ta haɗa kayan, Saude ta ce, "Kin san me yaya Ummu, bari kawai na kai musu kayan, ki zauna da yaran." Ta koma ta zauna. "Kin taimaka wallahi, dan ba ƙaramin gajiya ne ba, dan ni na soya kusan fa duka naman nan." Sai da ta gama shiryawa sannan ta shiga ɗakin kaka don ta ɗauko mata kaya. Katifa ce a ɗakin wadda take lulluɓe da zanin gado mai fulawoyi. Daga gefe kuma akwai tebur wanda aka fi sani da center table, an tura shi jikin bango da yan tarkacenta a kai. A jere da teburin kuma akwai tsohuwar sif mai ƙofa biyu wanda a ciki ne duka kayan kaka na sawa suke. Ta karasa gaban sif ɗin ta buɗe ta zaro wasu kaya da suke daga sama. Har ta juya za ta fita sai kuma ta kalli kayan ta ga sun tsufa da yawa. Na haka ta yanke shawarar ta ɗauko na can ƙasan sif ɗin masu ɗan kyau. Ta juya ta mayar da kayan ta ɗaga su ga baki ɗaya. A hankali ta janyo wata shuɗiyar atamfa sabuwa. Ta ce wannan ta ɗan fi kyan gani, ta faɗa a ranta tare da mayar da sif ɗin ta rufe. Ta ɗaga kayan za ta gyara musu ɗinki sai ta ji wani abu ya faɗo daga tsakiyar rigar da yake da wutatar take gani. Kuɗi ne yan dubu-dubu suka tarwatse a kafarta. Ta tsuguna tana murmushi da mamakin yadda kaka ta samu wannan kuɗin. Dan ba ta wasa da sana'a, dan ba ta da wata sana'a. Tana kwashewa ta ƙirga 63,000. Ta mike da niyyar ta mayar da kuɗin cikin sif ɗin sai kuma kamar an tsikare ta wani tunani ya zo mata. Wannan ai kuɗin wayata ne wanda Kamilu ya kawo. Ta juya kuɗin a hannu ta sake ƙare musu kallo. Tabbas wannan su ne kuɗin iPhone ɗinta. Ba wai wata alama ce a jikinsu da ta gane su da ita ba, amma tabbas wannan kuɗin nata ne. To ba a yi aikin ba kenan? Ko kuɗin aikin babu yawa shine kaka ta cika mata kuɗi haka? Ta ɗora hannu a ka. Ko ma dai garin yaya kawai kaka ta samu ta ɓata mata zamanta. Tunani kala-kala suka shige ta akan ta lokaci guda, don haka ta fara nan dan jikinta ya yi sanyi. Nan ta jiyo ana kwala mata kira daga waje. Yaya Ummu ce da ta ji shiru kamar wadda aka tunkudo ta fito daga ɗakin riƙe da kayan da kuɗin hannu ta nuna wa Ummu, sannan ta yi mata bayanin abin da take tunani. Yaya Ummu ce ta kyalkyale dariya. Tab, lalle kaka. Ta dafe baki ta ce, Kana kallon ta kamar bata san me duniya take ciki ba, to wallahi kuɗin nan ba za su koma hannunta ba, kuma idan ta warke akwai kes a gidan nan." Ta mika wa Ummu kayan tana faɗin, "Ki kai musu kayan kawai, ni ba zan je ba ma wallahi." Ta mika mata kayan ta wuce ɗakin Umma ta bar ta a nan a tsaye. Haka ya Ummu ta haɗa kayan ta tafi ta kai musu asibitin. Daga baya ta baro Umma can ta dawo gida. Bayan sallah da kwana 3 ita ce ranar da ma'aikata suka koma aiki, kuma a ranar ne bayan lauyan Momi ya gama waya da ita ya wuce kotu ya sake shigar da kara. Da yake ya san kan aikinsa, nan da na aka rubuta sammaci aka bawa ɗan aiken kotu ya kai wa Sauda. A mota lauya ya ɗauki ɗan aiken kotu don ya nuna masa gidan daga kwatancen da Madiye mishi. Suna isa suka tsaya a bakin ƙofa suka tura yaro suka ce ya kira Sauda mata Alhaji Usman. Ita da yayan Ummu ne a gidan sai yaranta.
Duka su biyun sai da suka yi mamakin wannan kiran, amma da yake an haɗa da sunan Abba sai suka zata ko shine yi wa aiki. Ta saka hijabi ta bi yaron a baya, suna fitowa ƙofar gida yaron ya ce ga su nan, ya wuce ya barta. Suka matsa daga inda ta tsaya suka gaisa, tana shirin tambayar su daga ina suke. Dan aiken kotu ya gyara murya ya ce, Hajiya, ke ce Saude mata Alhaji Usman ko? I, ni ce. Ni dan ake ne daga kotu, alkali ne ya aiko na ka miki wannan takardar ta sammaci ce ranar Talata mai zuwa insha Allah. Baki buɗe take kallon sa, ya mika mata takardar, ta mika hannu a hankali ta karɓa. Har yanzu idanuwanta suna kan fuskar sa. Sammaci fa kace, to me na yi kuma? Ya mayar da hannuwansa cikin aljihun wandonsa ya ce, abokiyar zaman ki Hajiya Rabi ta yi ƙarar ki akan ɓata mata suna da kika yi kina jifanta da zina. Ta dafe ƙirji da hannuwanta biyu, ni yaushe aka yi haka? Idan kun je kotu da ita za ku yi wa alƙali bayani, na barki lafiya. Ya juya ya wuce shi da barista suka shiga mota suka kama hanya. Jikinta a sanye ta koma ta shiga gidan kamar wadda aka jefar, ta zauna akan tabarmar da Ummu take kai. Ta jefa mata takarda akan cinyarta, ta kama hijabinta ta goge gumin da ya karyo mata. Tana bin fuskarta da kallo. Ya Ummu ce ta ɗauki takarda ta fara warwarewa tana tambayar Sauda, takardar meye wannan? Da ƙyar ta buɗe baki ta ce mata, wai sammaci aka kawo min, wai momi ce ta kai ni ƙara. Ta ƙarasa buɗe takardar ta duba kamar mai karantawa. Babu abin da ta iya ganewa saboda hankalinta baya wajen. Ta saki takarda a gabanta tana faɗin, ƙara kuma a kotu? To me kika mata kina daga nan? Da kika bar mata gidan ma bai ishe ta ba sai ta yi fitar kulli ta kai ki kotu? Ni ma dai haka na gani. Dan aiken da ya ce wai na yi mata kasafin zina. Ni wallahi na ma rasa me zan ce. Kotu fa, ni ko shaida ba na fatan zuwa kotu balle shari'a kuma. Wai ni aka kai kara. Ya Ummu ce ta ƙara ɗaukar takardar ta mayar ta ninke ta mika Sauda tana faɗin, to yanzu ya za a yi? Gashi su Umma suna asibiti. Ai ɗazu da kika fita mun yi waya ta ce mun gobe za a sallame su, tunda a yanda takardar ta nuna da sauran kwana 7 kafin ranar shari'ar, in suka dawo ta ji. Haka ne, Allah ya kyauta. To ke da gaske kin mata kasafin ko kuwa sharrinta ne kawai tashi a kanki? Ta tabe baki, to ya za a yi na sani? Sai dai idan mijinta ne ya gaya mata, dan ni da shi kawai muka yi magana, kuma ce masa ne wa ya sani ko bayarkinta ta tafi za ta dawo a ce mu raba kwana ba tare da wani kwakwaran bincike ba. Dama kuma sai da ya ce min wai ban san girman kasafin zina ba. In dai ba shi ya kai mata zancen ba to wane ne? Sai dai kuma idan shi din ne zai faɗa mata. Ta kama ba cike da mamaki, to shi kuwa me zai sa ya yaka? Oho, ba so yake min wulakanci ba. Allah ya sauke, bari umman ta dawo sai mu je. Rana aka saura ta kwana cikin wata sabuwar damuwa. Tana tunanin komawa gidanta kuma sai ta ga wannan. Ya za a yi abu ya mata haka? Wai me yake faruwa ne? Duk wannan tsananin son da ya ce yana yi mata har ya ƙare kenan ko me hakan yake nufi? Amma ita kuma momi riban me za ta ci idan ta shari'a da ita? Wace mata kasafin zina, lalle matar nan ba ta da hankali kuma azzaluma ce. Washe gari bayan azahar aka sallami su Umma da kaka suka dawo gida. An yi mata aiki a yatsun da doki ya taka mata, don haka da ƙyar take tafiya a hankali. Babu wata babban matsala sai jinyar yatsunta, sai kuma rikicin tsufa da ya zo mata gabaki ɗaya. Dan kafin likitan ya sallame ta sai da suka yi tayi da shi. Ya ce doki ne ya taka ta, ita kuma ta ce mota ce ta taka ta. Duk yanda ya so ya tuna mata ta ki yarda, don haka sai haƙura yayi. Ya dai ce wa Umma babu komai, mantuwa ce kuma shekarunta ne ya sa ta haka. Sai da suka yi wanka suka huta sosai sannan yaya Umma da Sauda suka samu Umma suka yi mata bayanin takardar sammacin da aka kawo. Tunda suka fara zancen take maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗan yi shiru tana bin su da kallo, jin kaɗan ta ce, wannan wace irin masifa ce ni Rakiya? Kotu fa kuka ce 'ya'yan nan, ni ban taba zuwa kotu ba, ko da shaida bana fatan na je ta, amma gashi yanzu an jawo mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kishiya ta ki wace irin hatsabibiyar mace ce ne? Ke bata bar kin samu nutsuwa a ɗakin ki ba, kuma hakan bai ishe ta ba sai da ta kai ki kotu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ya za mu yi da wannan fitina? Ta karkata kai cikin sanyin murya ta ce, ya za mu yi kuwa Umma, haka za mu je kotun mu ga abin da hali zai yi. Ta bi ta kallon ɗan lokaci. To ke yanzu sau da yaushe kika yi mata wannan magana? Yaushe kuka yi ma maganar da ita? Ni wallahi ban taba gaya mata ba, sai dai idan shi ne ya faɗa mata. Dan da shi kawai muka yi magana, sai ya Ummu da na gaya wata waya. Ikon Allah. Ta ɗan yi jim kamar mai tunani, jimawa kaɗan kamar wata ta tuno wani abu ta ce, sai dai ko idan Balaraba ce ta yayata, dan lokacin da muke zancen da ya Ummu a waya Ana yi gobe zan taho. Ina tsaye a kicin, ita kuma tana bayan gidan tana min wanke-wanke. Tabbas wannan matar za ta aikata, don gulmar da take cikin ta tana da matuƙar yawa. Duk matar da take unguwar nan ta san halin da take ciki saboda tsabar gulma. To ai kuwa ta jika mana aiki. Dan kin ga idan kotun shari'ar musulunci ta kai ki, idan ta gamsar da alkali kin yi mata kasafin, sai an yi miki bulala kuma an ci ki tara. Ta kalli Umma, idanuwanta sun ciko da kwalla. Ta sa bayan hannunta ta goge tare da sun koyar da kai, wannan wace irin musiba ce kuma shi abban yana kallo za a yi min wannan cin zarafin. Ya barta a gida, ya barta a gida, bai biyo sawunta ba, kuma yanzu an kama da sammaci. Ta sake share hawaye, ina ma a ce mafarki take yanzu ta farka daga wannan mummunan baccin. Sai dai ga dukkan alamu ba mafarki ba ne, idan ta biyu. Ta rasa me za ta ce, na haka ta miƙe ba tare ta sake cewa kowa komai ba, ta shige ɗaki ta fada kan gado ta saka kukan bakin ciki da tunda aka kawo takardar sammaci take tare shi. Suna zaune a can bayan sallar la'asar sai ga yaya Maryama, wadda take auren dan wan mahaifinsu, ita da mijinta suka zo daga Bauchi inda yake lecturing a jami'a a can. Bai daɗe da samun canjin aiki ba, don haka ba su daɗe da komawa Bauchin ba. Ba su daɗe da komawa Bauchin ba. Kafin ya samu wannan aikin malamin makarantar sakandare ne da shi. Shi yasa Umma ta raina shi, amma da yake yanzu ta ga ya fara mai ko an fara da shi. Tare suka zo da yaranta 'yan mata biyu, na Jima wadda take da sunan Umma, sai kanwata Hafsa, sai kuma kannansu maza Saifullahi, Tahir da kuma Abdulhakim. Bayan sun zauna sun gama gaggaisa, yayin mu ta kawo baban Najima ruwa da lemo a falon Umma, sannan ta zuba mishi dambun nama a dan faranti. Bayan ta ajiye suka tashi ita da Maryama suka shige ɗaki inda suka samu Sauda tana kukanta. Maryama ce ta dubi yayin mu ta ce, me ya same ta haka? Nana ce ta zauna tana bata labarin halin da ake ciki. Kama bakinta ta tana mamaki ta ce, ke Saude, to wannan wani irin rashin hankali ne zaki kalli mace da auren ta kice ta je yawon bariki? Bata bata amsa ba, dan haka ta dubi yayan mu ta ce, to yanzu ya za a yi? To haka dai muke jira, yau saura kwana 5 mu je kotun mu ga yanda za ta kaya. Ta kama bakinta, yanzu babu wani abu da za a iya yi akai sai an je kotun. Idan fa aka je hukunci za a yanke mata, kuma dole ta yi wa alkali biyayya. Bulala ce za a yi mata a gaban mutane fa, sannan kuma a ci tararta. Ko da mu mun iya biyan tara, ai ba kimar mu bace a yi mata bulala a bainan nasi, ai babu daraja. Ni ma dai haka na gani, to amma ya za mu yi? Ina mijin nata? Ta tafa hannuwa, wani miji? Nan fa da ke ganta yaji ta yau tun kafin sallah, kuma kowa bai yi ba balle ya zo. Sai bayan sallan nan ne ma Umma take cewa za a nemo su baba yaya sai su neme shi halin da ake ciki. Ta kama haɓa, yaji kuma? Ta kalli Sauda da take kwantar da ciki, ta dada mata duka a baya ta ce, dalla tashi malama, wani irin hauka kike yi? Yaji sai ka ce wata yar ƙauye, tashi ki yi min bayani. Babu yanda za ta iya, haka ta tayi ta zauna ta sake fashewa da kuka. Maryam ce ta rare ta ce, kukan me zaki yi wa mutane? Kin taro mat kuma da hannunki. Suka ji Umma daga falo tana kiran Maryama ta zo, mijinta zai tafi. Ta ɗauko takardar sammaci ta fito da ita a hannunta ta miƙa baban Najima takardar. Tana faɗin wasu da aka kai ko tare an kawo mata sammaci. Subhanallah, ya karɓi takardar ya fara dubawa. Umma ce ta bi Maryama da rara dan ganin take za ta tona masa asiri. Ita kuwa tana kallon Umma ta ɗauke idanta ta koma gefe ta zauna. Ya gama karanta takardar ya duba Umma ya ce, kasafi ta mata a inda aka nuna a takardar. Umma ta ce, iya haka aka ce. To ai Umma, wannan ba za a bari a je kotun ba, idan fa aka je za a iya mata bulala a gaban mutane kuma a ci tararta idan ta tabbata a kasafin ta mata. To ya za mu yi tunda an ce a je? Kuma idan ba a je ba ma an ce za a iya turo 'yan sanda su tafi da mutum. Kaga ai gara mu je da girma da arziki, ba sai an yi tonon silili ba. Haka ne, amma Umma, ai an ce abokiyar zamanta ce. Ina ga idan manya suka sa baki aka je aka bata haƙuri, da kanta ma za ta janye karar sai su yi sulhu a gida, musamman ma idan aka bi ta hannun mai gidan ko. To wani mai gida? Ya ji fata nan da ka ganta kuma bai biyo sawunta ba. Ikon Allah, to ai duk magana ce da manya za su shiga samu a yi sulhu, amma gaskiya ina ganin wannan maganar kasafin kada ma ku bari a je kotu. Ku same ta a duk yanda za a yi ba ta haƙuri ta janye karar su yi sulhu a gida. Umma ce ta ɗan yi shiru kamar mai tunani, jin kaɗan tana jijjiga kai ta ce, zancen ka gaskiya ne. Na kirawo iyayen naku sai su nemi mai gidan, sai mu ji ta yanda za a yi a nemi sulhun. Dan wallahi kaga da muka dawo daga asibiti sai gaya min zancen nan. Tunda aka gaya min na kasa nutsuwa. Ai shine kawai mafita Umma.
Su baba su zuwa nemo mijin nata ta koma ɗakinta, kuma a ji a bada haƙuri a nemi sulhu. Duk yadda za a yi ma kada ku bari a kai ga zama a kotun nan gaskiya. To ga mu ga Allah, hakan za a yi insha Allah. Ya miƙe yawa Umma sallama, ya yi Ummu ta raka shi ɗakin kaka, ya duba ta sannan ya kama hanya shi da Saifullahi da Tayir. Dan shi ma zai je gidansu. Ita Maryamu da 'yan matanta da Abdulhakim mai shekaru 3 a nan za su kwana 2 sannan su je su same su a can sai su koma Bauchin. Masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.